Wannan mai tambayar ya ce, "Malam, menene fassarar mafarkin haƙar wani waje domin fitar da wani abu, ɗan adam ko waninsa?"
Mutane da suke tambaya akan watan fassarar mafarkin gina ko haƙa, ya danganta da yanayin Hausar da mutum zai iya ganewa. Shi yasa muka yi wannan domin a ciro wani abu ko a ɗebo wani abu daga ƙasa, ɗan adam ne ko wani abu na ma'adani wanda ake ɗebowa a ƙasa. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara shi littafin sa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 354, babu nuni, babu da yake magana akan harafin nuni, yake cewa duk wanda ya ga ya haƙa wani wuri domin niyyar ya ciro wani abu, ɗan adam ne za a ciro ko waninsa, lalle wannan haƙiƙa zai gamu da wani abubuwa na alkhairi a gaba, wanda a cikin wannan akwai wani abu na tadabiri, ma'ana lura a cikin al'amuran Ubangiji, ko wani arziki na daga dukiya taskantacciya a cikin ƙasa wanda zai samu alkhairi a kanta. Duk wanda ya ga ya tono wani kabari, ya ciro wani matacce wanda an san shi, ya san shi, wannan ba wani abu ne, zai tono wasu al'amura na ilimin wannan malamin ko wannan mutumin ko wannan ma'aikacin domin ya bibiyi irin wannan ilimin, ba wai tono mutumin zai ba a zahiri. Mafarki da yake da alaƙa da tono wani abu, ɗan adam ko waninsa, yana da faɗi jama'a. Za mu iya yin aƙalla awa muna magana a kansa. Duba da yanayin da data ta yi tsada a Najeriya, ba zai mu bayani mai tsawo. Wanda yake da ƙarin wani bayani akan wannan sai ya bibiye mu a Fassarar Mafarki TV a YouTube ko kuma Tauraruwa TV ranar Talata 8 na dare, Asabar Maimaici 3 na yamma. Wallahu a'lam.
Masoyan Annabi, shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.